Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Adandi, wallafar Fauziya Tasi Umar, wadda aka fi sani da Ummu Hairan. Masu sauraron mu, idan ba ku shagala ba kuma kuna tare da Autar Soya YouTube channel, mun tsaya ne a inda Mami, wadda take a matsayin mahaifiyar Samha, wato Hajiya Libabatu, ke bayanin makircin da ta kulla a bayan ƙasa da irin sharrukan da ta yi, a yayin da a ƙarshen inda muka tsaya, bayan mahaifiyar Samha ta ainihi, wato Maryam, ta haife ta, ta zo kuma suka shaƙa mata wata hoda, yayin da ta same ta a falo ta kwashi da dariya ta ɓace, daga nan kuma ta shiga duniya. Mai sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu wanda muke kawo muku, kamar shirin Ina Muka Dosa. Shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa daban-daban wanda suka shafi rayuwar mu yau da kullum, har ma da labaran Kannywood. Sannan kuma akwai shirin mu na aure a musulunci, shirin mu na kiwon lafiya, shirin mu na tarihin annabawa daban-daban. Sannan uwa uba kuma sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa novels. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Sannan ina miƙa godiyanmu ga mabiya bayanmu waɗanda ko da yaushe muka ɗora suna ƙoƙarin yin comment, sannan kuma suna ƙoƙarin ba da gudunmawarsu ta hanyar liking da sauran bayanai. Ina jinjina a gare ku, sannan kuma ina muku albishir, zuwa sabuwar shekara za mu tantance waɗanda suke yawan yi mana comment domin mu ba su wata kyauta wadda ba su taɓa tunani ba. Autar Soya YouTube channel naku ne, ku biyo ni don jin yanda abin zai kaya da kuma jin irin sharrukan Hajiya Lubabatu a kansu Sama, wanda duk bayanin nan da ta yi wasa farin girki ba ta fa tsaya a nan ba. Shin ya za ta ƙare ko ya ta ƙare? Ku saurare mu. Shi kuwa Gidaɗo ya san ba ni ce na haifi jaririyar ba, amma ko da wasa bai taɓa neman Maryam ba. Haka ya kira 'yan uwa ya faɗa musu na haihu, aka yi ta murna, ana zuwa taya ni barka da arziki. Har Abdul sai da aka zo da shi Abuja. Na yi ta zuba rashin mutunci, wai ni na haihu a idon mutane. Na sa wa jaririyar nono na wanda babu ruwa a ciki, a bayan idonsu kuma na bata madara. Ranar suna Gidaɗo ya mayarwa da 'yarsa sunan mahaifiyarsa Aishatu. Nan fa na rinka bala'i, na ce me zai sa ya sa wa 'yata sunan uwarsa? Wallahi sai na canza mata suna. Bai zai iya ja da ni ba, haka ya ƙyale ni da shi da 'yan uwansa suna kiranta da Isha, ni kuma da mutane na muna kiranta da Samhanatu. Haka rainon Samha ya ci gaba da tafiya. Ina santa saboda burika na a kanta. Na yi burin mai da Samha jari na a gurin samari saboda kyawun halittarta, amma babanta ya ƙi bani dama. Abu ɗaya da na yi nasara, baya mata faɗa, duk abin da take so shi take yi da hannuna. Ban taɓa ɗinka wa Samha atamfa, lace ko material ba, sai dai ƙananan kaya. Sannan ban taɓa ce mata ta sa hijab ba, sai dai mayafi, mayafin ma ƙarami. Gida da yana gani ba shi da ikon magana saboda kada raina da tilan ‘yarsa ya ɓaci. Hakanan ya ƙyale ni, ban damu da duk wani abu da ya shafi addini ba, saboda ko sallah sai na ga gida da nake yi. Hakan ce ta sa ya dage wa Samha kai da fata akan tsayar da sallah da kuma bata ilimin addini, da lallami da kulawa yake koyar da ita da kansa. Kasancewarsa Sama tana cikin jerin yaran da ake kira talent, tana da ƙwaƙwalwa sosai, amma wasa ne a kanta saboda rashin kwaɓa. Hakan ne yasa lokacin da ta isa zuwa makaranta, gida da ya sa ta a wata tahfiz ta 'ya'yan manya da ake kira Kulafa'ur Rashidun. Duk da wasanta, amma malamanta suna alfahari da ita saboda ta sha ciyo musu gasar musabakar karatun Ƙur'ani da wasu daga cikin littattafan addini, wanda su kansu sun san ba iyakar koyarwar su bace har da ta mahaifinta. Shekaru suna ta tafiya har lokacin da Sama ta gama sakandare. Ƙwarai na so ta fita waje ta yi karatun ta, amma ta ƙi, ta ce ƙawayenta duk Bayero University za su yi. Saboda haka ita ma ita za ta yi dole. Haka nan muka ƙyale ta ta tafi can ɗin. Da farko bata wani saki jiki ba, kuma na fahimci ta ƙi sabawa da maza. Wannan dalilin ne yasa na sa aka yi mata asiri ta fara bare-bare, ita ce shaye-shaye, yawon zuwa club sosai. Abin yake damun Gidaɗo, amma ba shi da yanda zai yi, saboda har lokacin a cikin giyar asiri yake tafiyar da rayuwarsa, sai dai idan ta zo gida hutu ya ga yanda zai mayar da 'yar tasa ko kuma ya ga yanda maye ya mayar da ita.
Ya yi ta kuka in ya sa ta a gaba, ni ko ne ta dariya a ɗaki. Nasara ɗaya da ya yi, wata rana ya same ta a ɗaki yana kuka, ya ce, "Aisha, na sani wannan abin da kike sakayya ce ta abubuwan da na yi wa iyayena akan maminki a baya, amma duk da haka ba zan fasa roƙon Allah ba, kuma ba zan ƙi neman alfarma a gurinki ba. Aishatu, duk abin da zaki a duniya, kada ki yi zina kuma kada ki yi lesbian. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne bana fatan ina raye 'yar da na haifa a cikina ta yi su. Don Allah ki min alƙawarin haka." Ita ma tana kuka ta amince da abin da mahaifin nata yake gaya mata, kuma ta yi masa alkawari akan cewa ba za ta yi abin da yake faɗa ba, sannan tana ƙara roƙon shi ya yi haƙuri, don wallahi ta yi masa alƙawarin hakan ba zai faru da ita ba. Haka kuwa aka yi, Samha ta ci gaba da kare kanta duk da tururuwar samarin da suke nemanta, amma ta ƙi ba su haɗin kai, ciki har da yaron ministan lafiya wato Na'im. Kuɗi sosai Na'im yake kashe min saboda ita Samha ta ce ba shi da abin da zai bata. Ubansa Minister of Health, ubanta Minister of Finance. Har gida Na'im ya zo ya same ni, ya ce da ni aure yake son Samha, saboda haka na san yadda zan yi na rarrashe ta ta aure shi, idan kuma ta ƙi to ta amince ya rinka hutawa da ita. Bayan ya faɗa min, ya ce min kuɗi zai bani, kuma a wurin ya bani kuɗi har 2 miliyan. Aiko na bazama na tafi Ghana. Ina zuwa na faɗa wa Boka Jegus, ya buga ƙasa ya ce babu aure tsakaninsu, mijinta yana nan kuma a cikin dangin ubanta zai bullo, amma abu ɗaya da za su yi shine za su sanya mata sha'awa ta saki jiki da shi su lalace, ta yanda ko ta yi aure mijinta ba zai ganta da daraja ba. Ai kuwa abin da ya faru kenan. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka, koyaushe da kalar sabbin mugun nufin da nake bullowa da shi wa Samha da ubanta, amma har lokacin ba sa ganewa. Ban yi nasara ba, saboda duk yanda na so da Samha ta saki jiki da Na'im su lalace ta ƙi yarda. Hakan ne yasa ni kuma na dage kan sai ta aure shi. Ana haka suka haɗu da Abdul. Babu yanda ban yi ba dan na raba ta da shi, tunda na fahimci ya fara canza mata rayuwa, amma abin ya gagara, dole ta sa na ƙyale shi. Duk wani hali da Samha ta samu kanta bayan aurenta da Abdul, ni ce sanadi. Ni ce na sanya mata ciwon ciki da nufin cikin yaran nan ya lalace. Ni ce na binne musu asiri ta taka a ƙofar falonsu har ya yi sanadin zuwan yayannin nan duniya lokacin su bai yi ba. Ni ce na yi sanadin komi da ya faru da ke, Samha. La ilaha illallah, Samha, na cutar da mutane da yawa. Tana maganar tana kuka. Miƙewa Samha ta jikinta na rawa, ta juya za ta fice daga ɗakin. Dad ya riƙo ta ya ce, "Ba zan taɓa yafe wa Hajiya Lubabatu ba, Samha. Ta zame min masifa a cikin rayuwata. Wannan wani irin bala'i ne? Kin kashe min iyaye, kin raba 'yata da uwarta, sannan kin yi ƙoƙarin lalata min 'yata. Allah bai baki sa'a ba, yanzu kuma kin hana ta farin ciki da mijinta. Kullum cikin jifansu da mugayen kaba'irai kike. To ki yi ki warke, za mu yi shari'a da ke, wallahi sai kin yi bayanin komi yanda yake." Sake fashewa da kuka Samha ta ce, "Allah ya isa, ba zan yafe miki ba mami. Kin raba ni da ɗumin jikin mahaifiyata tun ina zanin goyo, kawai saboda wata manufa taki ta ƙashin kanki. Ba zan ce miki komi ba. Dad, kada ka yi ƙararta, ka barta da azabar duniya ma ta ishe ta." Juyawa ce za ta fita, Abdul ya riko ta ya ce, "Likita ya tabbatar da mami tana da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV." Gaba ɗaya ɗakin juyowa suka cike da tashin hankali. Ita kam Sama baya ta yi kawai, ganinta suka yi ta yi bayan luwu ta suma, hankalin kowa ya koma kanta. Shi kam Dad bai iya taɓa ta ba saboda tashin hankali, wasu hawa yake zubarwa masu zafi yana kallon Mero da har yanzu ya kasa gane wace ita. Yana kallon Dr. Hasina, duk da hawayen da suka zubo Dr. Hasina, hakan bai hana ta yi wa mijin nata murmushi ƙarfafa gwiwa ba. Ɗaukan Samha akai aka shiga da ita wani ɗaki, inda da ƙyar mai martaba ya rarrashi Dad suka je lab aka ɗauki jininsu domin yi musu test. Sai yamma Sama ta dawo hayyacinta, ta fashe da kuka ta ce, "HIV? Yanzu Dad yana da HIV? Anti ma haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce?" Rufe mata baki Abdu yayi ya ce, "Waye ya faɗa miki Dad ba shi da ita? Yanzu aka yi masa test, kin gama result ɗin a hannuna." Rike shi tai tana dariya ta ce, "Da gaske Abdul, Dad da anti ba su da HIV? Wayyo Allah, na gode maka." Dariya Dad da ke shigowa ya ce, Ba ni da ita daughter. Rungume shi tai tana dariya, shi ma dariya yayi, suka fita suka nufi gida. Bayan kwanaki 2 labari ya ishe su Hajiya Lubabatu ta rasu. Abin mamaki. Abin mamaki. Tana rasuwa Dad ya shigo a fujajen yana kiran Maryam, "Maryam, ya aka yi kika bar ni? Me ya faru kika gudu kika bar ni?" Ita ma Mama Mero miƙewa ta fito da gudu ta nufo shi, ya tsaya yana kallonta. Kawai sai suka kama hawaye, da ƙyar Mai Martaba ya rarrashi Dad, ita kuma Mama Mero Fulani Amina ta kama ta suka koma ɗakinta. Sama kuka kawai take yi, ashe dama Mama Mero ita ce mahaifiyarta, shi yasa abubuwa da yawa nata yake yanayi da nata. Ashe dama shi yasa kullum Abdu yake faɗa mata cewa Mama Mero tana da mahimmanci a gurinta, ashe shi yasa take jin ƙaunarta a zuciyarta. Da ƙyar Maina Abdul ya lallaɓa ta da kalamansa da salonsa, ya ja ta suka koma ɗaki, ya fara lugugwice ta har ya samu ta saki jikinta, suka faranta wa juna rai. Mami kan ba a dawo da gawarta gidan sarautar ba, a asibitin aka shirya ta aka kai ta makwancinta. Da lallashi da komi Dad ƙin zuwa ya jana'izarta. Kwanaki 3 tsakani Dr. Hasina ta shige gaba, aka mayar da auren Dad da mahaifiyar Samha, da ita da Samha suka rinka kimtsa amarya Mama Mero. A ranar ne kuma Fulani Hadiza ta yi nadama, ta rinka bin su tana kuka tana neman gafararsu, saboda gaba ɗaya rayuwa ta yi mata zafi, babu inda take samun sauƙi daga gurin jama'ar gidan har Mai Martaba. Bayan ta nemi yafiyar kowa an yafe mata, Mai Martaba ya rattaba mata saki ɗaya. Aiko ta riƙa kuka tana neman ya taimake ta ya yafe mata, wallahi ta tuba ta bi Allah. Sai da Samha da Das suka shiga sannan ya haƙura ya barta a ɗakinta ya mar da ita. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, watan 'yan uku shida a duniya sai ga ɓullar ciki a jikin Samha. Aiko aka yi ta murna, aka rinka tattali da rainon cikin nan. Cikinta na da wata 4 aka yi bikin Rahama da Jafar, wata ɗaya tsakani aka yi na ƙanwar mijinta Yasmin da Mansur. Sosai Nasir ya nemi yafiyar Samha shi da Jafar, ta ce babu komi, ai ya wuce, ƙaddarar su ce. Hakan Maina Abdul ne ya ce shi bai yafe ba sai sun yi yaro na wata shida shida. Suka yi dariya suka ce ai saboda Gimbiya za a yafe mana. Ya yi murmushi ya ce ya wuce. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya ta kowane ɓangare sai san barka. Abin mamaki, watanni 10 da mayar da auren Dad da Mama Mero ta kama rashin lafiya. Ranar ita ma Samha yini ce tana fama da lebo, hankalin duk yana kan Samha. Aka ɗauke ta aka tafi asibiti, ta haifi yaranta biyu dukka mata. Murna a gidan sarauta ba a cewa komi. Suna dawowa aka sanar da su wai Mama Mero ta haifi ɗa namiji mai kama da Samha. Wayyo, zo ku ga murnar gurin Samha, ita ma ta yi ƙani, ta ma manta da haihuwa ta ta tafi ɓangaren babar tata ta ga yadda Dr. Hasina take ta kula da jaririn da uwarsa, abin gwanin ban sha'awa. Dr. Hasina ita ce take kula da Samha, mace mai halin 'yan aljanna, babu mugunta, babu ojoro, gyara ta take yi kamar 'yar cikinta. Haka aka sha sunan Nusra da Nuzra, wato Hasina da Amina, tare da ƙaraminsu babbansu wato Mahit. Asalin sunan kakansu Maina Abdul da Samha ya ci na wajen iyayensu matar Jabiru. Watanni suka yi ta turawa, rayuwa ta yanda ake so har shekarun haihuwa ta tsaya wa Samha cak. Nusra da Nuzra har sun tafi firamare. A kuma wannan lokacin ne Dr. Hasina ma ta haifo musu ƙanwa mace wadda aka sha shagalin murna, babu wanda ta bari har Fulani Hadiza da ta saki jiki ta koma mumina ta gaske. Kullum tana tare da yaran. Da farko ba su saki jiki da ita ba, sai daga baya da suka fahimci tuba ta yi mai tsarki. Ranar suna yarinya ta ci sunan Maryam, suna kiranta da Gimbiya. Rayuwar Maina Abdul da iyalansa a bar sha'awa ga kowa. Shekaru suna ta tafiya cike da alkhairai, aikinsa gaba ɗaya ya koma Ingila, saboda haka ya ɗeba yaransa da matarsa suka koma can, ya sama musu makaranta, suka ci gaba da rayuwarsu a can cikin farin ciki da tattalin ƙaunar juna. Shekararsu 3 a ƙasar Samha ta sake haihuwar auta, ta kuwa dage sai da aka yi wa Fulani Hadiza takwara. Wayyo daɗi a gurin Fulani Hadiza, wannan ya'ya ta ga gata takanas. Ta taso ta zo ta ga takwararta, ta yi ta kuka tana ƙara roƙon yafiyar Maina Abdul dan shi ta fi cutawa. Ya ce ai ta ma ɗauka wani abu bai taɓa faruwa ba, rayuwa kenan, dama haka duniya take, kowa da zamaninsa.
Masu sauraron mu, duka-duka anan muka kawo mu ƙarshen wannan labari mai taken Adandi. Kurakuran da ke ciki Allah ya yafe, darussan da ke ciki Ubangiji ya sa su isa inda ake so su isa. Na gode kasancewa tare da mu cikin Autar Soyayya YouTube channel, sannan kuma jinjina ga marubuciyar wannan littafi mai suna Ummu Hairan. Saboda dukkan littattafanta da take rubutawa, abin da yake bani sha'awa da burgewa shine suna zuwa akan salo da tsari mai kyau, sannan kuma a ƙarshe za ku ji duk da wasu suna magana akan batsa, amma kuma uwa uba a ƙarshe darasin cikin littafin ya fi ƙarfin yadda ake tunani. To yan uwanmu, kuna deji an ce duk abin da mutum ya shuka sai ya girba. Kun deji makomar Hajiya Lubabatu, sannan kuma su Hajiya a su Barira, duk yanda suka ƙare ba tare da ma an yafe musu zunubin da suka yi ba. Kenan ma sai Allah yana son ka sannan yake bari har ka nemi yafiyan mutane kamun ka rasu, kuma har sai yana son ka zai bari su yafe maka. Lalle kam Hajiya Lubabatu ta tafka babban kuskure a rayuwarta, kuma ga yanda makomarta ta ƙare. Masu hali irin ta, sai ku shiga taitayinku, ku ya nemi yafiya tun kan lokaci ya ƙure muku. Ita rayuwar nan da kuke gani ba ta da tabbas, kuma duk abin da kake gani in Allah ya yi abinka ne zaka mallake shi, zaka samu. Abin duniya banza ne, saboda duk yanda ka tara dukiya zaka mutu ka bar ta a duniya. Ga dai Hajiya Lubaba tana cikin daula, mijinta na da shi, amma duk da haka bai mata ba. Sannan uwa uba ta yi shirka, bata bi Allah ba, ta kashe rai, sannan a ƙarshe bata samu dukiyar ba, ta yi mutuwar wulaƙanci ba kuma ta tare an yafe mata ba. Masu sauraron mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Zan fara kawo muku wani littafi mai suna 'Yar Mace, sannan kuma already akwai littafin da muke kawo muku mai suna Maryama. Kada ku bari a baku labari, Autar Soyayya YouTube channel naku ne. Ina ƙara tunasar da ku ga waɗanda suke yawan yi mana comment, muna muku albishir akan cewa zuwa sabuwar shekara akwai kyautuka na daban daga Autar Soyayya YouTube channel zuwa gare ku masoyanmu.